Zababben gwamnan jihar Sokoto da ya je musu kamfen ya musu alkawari ko kuɗin jihar Sokoto zai ƙare za a inganta musu tsaro. To don girman Allah muna kira da ya duba.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Jarumai. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV, inda muke tare da bakuncin Comrade Khadija Adam, ɗaya daga cikin jaruman mata da ke arewacin Najeriya, matashiya, mawaƙiya, ɗalibar makaranta a halin yanzu.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Comrade Khadija Adam. Haifaffiyar 'yar jihar Kano, mazauniyar jihar Sokoto. Na yi karatun primary school ɗina a jihar Kano, Midtown State Academy. A nan na yi JSS ɗina up to JS3. Daga nan Allah kuma ya dawo da ni jihar Sokoto, inda na yi SS ɗina makarantar mata da ke Mabera College, Government Girls College. Ba a nan na tsaya ba, na yi karatu Computer Science Diploma a nan Jedu. In gaskiya akwai su sosai wa'inda nake burin in yanzu haka dai ina kan matakin karatun nursing a College of Nursing Tambuwal. Na tsinci kaina a cikin harkar waƙa tun ina JSS 3. Nan haka dai ina zuwa haka, ina da friend haka masu yin waƙa, so ina ɗan zuwa. So ban dai fara waƙa ba sai na shiga SS2, mun je wata ziyara, sannan na ɗan gwada. To daga wajen nan da nai shikenan, kuma daga nan dai abin ɗaya ne zuwa biyu. Akwai mai gidana Abba Fiyano, makaɗi ne kuma mawaƙi kuma ma'aikaci a gidan talabijin na Arewa 24. Sai kuma na biyu akwai Real Broshin mawaƙa Sokoto, shi ma ya taka muhimmiyar rawa akan harkar waƙa ta.
Comrade, kawo yanzu kin kai shekara nawa kina sana'ar waƙa?
To da yake dai waƙa ba sana'a na ɗauke ta ba, sai dai haka in na ɗan bushi iska in je in yi kayata, ko kuma in wani ya nemi ni in ce da cewa wai in mai waƙa yana buƙata, sannan nake mai. Aƙalla dai za a iya shekara 5 haka. Gaskiya na yi su, ba zan iya cewa ga adadin su ba, amma dai na yi. Wata waƙa ce ta kasida da na yi, to ita ce bakan damiyata, kuma ita nake alfahari da ita har yanzu.
Rera mana waƙa.
Marhaba da zuwa manzan Allah, Rasul sha darajoji mai isa a cikin fadar Allah, mu gaida mai alfarma. To wannan waƙa ita ce bakan damiyata kuma ina alfahari da ita. Da yake dai kamar yadda ka ji ba sana'a na ɗauki waƙa ba haka, sai dai in yi, kuma ba waƙa soyayya nake ba, irin waƙa ce haka ta jinjina ita nake yi. Amma waƙar da aka fi to daidai daidai mutane waɗanda suka saurare ta dukansu dai suna abin nan. To ni abin da yake ɓata min rai a rayuwata dai a halin yanzu ba zai wuce rashin tsaron da ake fama da shi ba da halin da Najeriya take ciki. So shine a kullum in na tuna wannan nakan ji raina ya ɓaci haka. Bai wuce mu tsaya mu ji tsoron Allah, duk abin da muka san bai dace ba a gare mu to mu ƙaurace masa, musamman dai gashi nan dai abubuwa dai suna ta faruwa dai, ba sai an tsaya an wai fayyace su ba. Shawarar da zan ba mutane yankin Sokoto ta Gabas dai, ba abin da zan ce illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda halin da suke ciki a yanzu ya wuce sanin wai mai tunani ko wani abu. Halin da suke ciki bai wuce na rashin tsaro da ake fama da shi ba. Zan iya cewa kaf jihar Sokoto ba inda ya kai Sokoto ta Gabas rashin tsaro. Ana ta yin alƙawarurruka, tsaro zai inganta, tsaro zai inganta, amma gashi dai har yanzu dai abu ya ci tara, sai ƙaruwa ma yake yi rashin. Ba za mu ce ba sa iya bakin ƙoƙarinsu ba, amma dai muna kira don Allah da su dage su mai da hankali akan alƙawarurrukan da aka ɗauka wa mutanen yankin nan na cewa za a inganta musu tsaro. To gashi nan dai still dai har yanzu dai tsaro dai shi dai matsalar shi dai ake ciki. Ba ranar da ba za a tare hanya ba an kwashe mutane. To shi rashin tsaron wannan yankin gaskiya ya wuce wai magana al'umma ko wani abin. Al'umma suna taka muhimmiyar rawa su ma akan rashin tsaron, amma me daga baya abin da yake faruwa da su, su ma kansu ba su bar su ba, kuma sun fi ƙarfin su. Makaman da suke da su, su mutanen gari ba su da su, gashi kuma ba a yi permitted din barin su da riƙe bindigu ba ko wani abu.
Gwamnati dai ita ya kamata a ce, tunda su suke ƙarƙashin su suke, su ne manya, su ya kamata a ce sun tsaya sun jajirce sun kawo wannan yankin tallafi. Abin da zan ce wa al'umma illa a tsaya a haɗa hannu da hannu don inganta tsaro a yankunan su, ko ba ma duka ba, irin haka dai wat za a ce ko me, su inganta tsaro dai, suna kula dai haka. Su kuma masu ruwa da tsaki, ina kira da su dubi girman Allah su taimaka su dubi wannan yankin. Dan ba zan manta ba, shi zababben gwamnan jihar Sokoto da ya je musu kamfen ya musu alkawari ko kuɗin jihar Sokoto zai ƙare za a inganta musu tsaro, amma har yanzu tun da ya hau saman mulki har yanzu bai ce komai ba. To don girman Allah muna kira da ya duba ya sauke nauyin da ya ɗaukar wa kanshi. Farko dai gwamna dai dole shi za a fara tunkara tun da yankin sa ne, dole shi zai fara ɗaukar mataki. Sannan su ma sanatoci suna iya bakin ƙoƙarinsu, wannan mun gani kuma mun shaida, sai dai muna roƙo da a ƙara dagewa. Gaskiya ya yi ƙoƙari sosai matuƙa, duk da lokaci ba zai bani dama in zayyano su ba, amma su mutane suna gani ya yi ƙoƙari sosai. Sai dai ba abin da za mu ce mai sai Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara bashi ikon sauke nauyin da ya ɗaukar wa kanshi.
Waɗanne ayyuka shi kansa Lamidon ya yi waɗanda al'umma za su gane cewa ya yi ƙoƙari?
Ni babban abin da nake alfahari da shi wai ayyukan da ya yi, ni ɗaliba ce kuma ya taimaki ɗalibai. Ba zan manta ba, ya ba wa ɗalibin Sokoto ta Gabas, ya ba su 50,000 50,000 don su rage wani raɗaɗi, ko kuma waɗanda ba su da kuɗin registration su biya. Sannan yanzu bugu da ƙari ya ba da scholarship wanda za a kai masu matakin secondary school, za a fitar da su waje su ƙaro su digiri ɗinsu. Sannan ya ba da scholarship ga masu digiri na biyu su ma don su je su ƙaro karatun su. Kaga hakan babban nasara ce, ga ya taimaki 'yan gudun hijira. Haka dai abubuwa da ya yi su, lokaci ne kawai zai yi alƙalanci, amma muna kyautata zaton shi dan Allah yake yi. Kuma wani abin da yake yi ba wai a cikin kuɗin gwamnati ba ko wani abu, a'a, wani abin da yake a cikin kuɗin aljihunsa yake cirewa ya yi wannan abu. To kaga mutumin da yake haka, kaga ba za a ce wai dan wata kujerar da yake nema ba ko wani abu. Fatan da nake mai a Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, yadda yake faranta wa al'umma shi ma Allah ya faranta mai. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wannan matsaltsalu da suke faruwa a jihohinmu na arewa da ma kudu.
A nan za mu dakata a cikin shirin Dandalin Jarumai da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.